Shi yasa idan jirgin sama ya luluka sama, sai kaga ya keta ina ne hazo, sai ga ya shiga gajimare, sai kai tunanin jirgi ya tabo sama ta ɗaya ne. Wane shi? Ai girgijen nan yana kusa da mu ne, kusa sosai. Me yasa Allah ya sa mana shamaki tsakaninmu da girgije? Saboda idan Allah ya zubo mana ruwan sama daga sama ta ɗaya, to ruwan nan sai ya halaka mu. Saboda asalin ruwan Allah wanda yake fitowa daga sama ruwan halaka ne, ba ruwan ni'ima bane. To idan ruwan ya taho daga sama, madadin ya zubo mana ya zama azaba irin kamar irin ta Annabi Nuhu da mutane da aka mutanensa, to sai Allah ya sanya girgije sai yake riƙe ruwan. In ya riƙe ruwan, to girgijen ne zai riƙe ruwan ya dinga zubo mana shi gwargwadon yadda zai zama ni'ima a gare mu, ba azaba ba. Ai mun yi bayani dama a wancan satin cewa a Lailatul Qadri Allah yake kaddara duk abin da zai faru da bayi zuwa wata shekara, ciki har da ruwan sama. To in Allah ya keto ruwansa daga sama ta ɗaya ya fito ya zubo, sama ta kece ruwa ya zubo, sai Allah ya riƙe shi a cikin girgije. To shine girgije zai raba mana ruwan nan cikin damuna gwargwadon wata 4, a dinga yi yau ayi gobe kar ayi, yau ayi gobe kar ayi. Ya kake tunani a ce ruwan damunan nan gaba ɗaya rana ɗaya ya zubo? A yan samu matsala. Kaga ya zama kenan wakila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama wa aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru. To shine was-sahab, da girgije al-musakhkhar baina as-sama'i wal ard, wanda aka sashi shamaki tsakanin sama da ƙasa. Mai aikin sa? Ya riƙe ruwan sama ya raba shi ga bayi a duniya lokaci bayan lokaci. Sai Allah ya ce cikin waɗannan abubuwan la'ayatin liqaumin ya'qilu, tabbas akwai izina, amma fa masu hankali ne kaɗai za su fahimta.